Game da wanda suka bibi media watannin baya, akwai wani case na wanda ake ce mai Seaman Abbas ko, da shi da matarsa wani wata Husaina ko, wanda aka yi shi a Brekete Family. Har dai aka yi dai, na san dai duka dai kun je san wannan abin. So na dan bi media kwana 2 da suka wuce, kwana daga jiya zuwa yau, na ta ganin wasu abubuwa da suke yawo game da ita wannan matar da ta yi gwagwarmaya game da neman mijinta yanci. An ganta kama a asibiti tana cikin wani irin hali, har tana cewa mutane su sa ta addu'a. So daga ƙarshe dai sai na ɗan sake bibiyan me ke faruwa, me ke faruwa, sai na ga shi mai Brekete Family din yayi wani jawabi kan cewa mijin kaman ko yana dukanta, akwai kuma zarge-zarge da yake yi wai kan cewa tana akwai kuɗaɗe da kamar yake zargi cewa an bata ta ɓoye. An gane? Wanda daga baya sai na ga kuma an sake sa bidiyon shi mijin nata yana wasu jawabai. So amma ban saurara ba, abu dai ya hana ni saurare shine wanda suka saka bidiyon sai suka sa background na karatun Kur'ani. So ya za a yi mutum na magana kuma a sa background na karatun Kur'ani, to wanne za a ji a ciki? Da na ji haka kawai sai na skip, sai na wuce, sai ban ma ji me yake faɗa ba. So a taƙaice abu da nake so magana akai, na farko, su mutanen arewa suna da matsala. Sai kaga mutumin ne yana abubuwan shekara da shekaru ana jin Brekete Family, Brekete Family, bai taɓa samun issue da matsalan gidan rediyonsa ba, sai da yan arewa ya fara yi da Hausa yan arewa suke zuwa. Saboda mutanenmu na arewa halinsu bai da kyau. Da zaran ka buɗe wani ƙofa na neman taimako to taimako ko, to sai sun watsa maka ƙasa a ido. Wannan shine halin mutanenmu. Kuma wallahi ko sadda yayi dealing da case ɗinta, ni na ji a raina cewa sai an samu matsala nan gaba. Na ce tun da ya buɗe ƙofa mutanen arewa suka fara zuwa, ko za a ga abubuwa na hauka na rashin hankali sai ka gansu a wajen. Har ɗan daman da ake samu na taimakawa waɗanda ya kamata a taimaka, mutanenmu na arewa sai sun ja an daina. Haka ake yi. Wannan shine ɗabi'an mu. Haka har ma yana cewa shi zai ma kulle gidan rediyon, tunda kamar ma na ji an ce ko ya dakatar da ma shirin na Hausa, zai ci gaba da na turancin shi, tunda can ba a cika samun matsala ba. A ce mutum ya ɗauki lokaci ya ba da rayuwarsa irin wannan, ya sa kanshi a cikin danja danja sosai wanda ana iya neman rayuwarsa, amma ka zo ga irin abubuwan da suka biyo baya. Wannan su ne mutanen arewa. Ka tsaya ka musu yaƙi su yaƙe ka, ka tsaya ka yi musu abin da ya haka fa muke fama ba. Shi yasa ga 'yan siyasan nan ko ta ko ina zalunta ƙasar ta ƙi tafiya ko ina, saboda irin wannan mummunan halin namu. Lokacin da kake nema ka kawo mutane mafita, su kuma a lokacin suke ɗaukan ka a matsayin maki. Wannan su ne 'yan arewa. Kaga wannan halin namu haka muke, daga mu har wasu malaman namu, daga mu har wasu 'yan siyasan namu, gaba ɗaya mutane ne wanda ba su da halacci. To ka gani duk inda muka je sai mun nuna kanmu. To saboda haka kaga ya kamata mu tsaya mu natsu, mu gyara halayenmu. Wannan matsalar da kaga muna ciki da ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, matsalar talauci, matsalar rashin tsaro, mu ne fa ga kanmu, ba wasu mutane ne can gefe ba. A'a, we are so easy to control. Wani gari ne zaka je ka samu mutanen ƙasa a amfani da 'yan ƙasa a dinga cutar 'yan ƙasa in ba Najeriya da Arewa ba? Ai akwai 'yan ta'adda a gurare da yawa, amma sun san nasu, ko ba haka ba? Ai na sha ba da misali da yawa, 'yan Biafra su sun san nasu. Duk wanda kaga sun kashe, to sun ga ya cancanta su kashe shi ne. Amma ba haka wanda bai ji ba bai ga maka zo ga irin abin da ke faruwa a arewa, banditry din da sauransu, yara ƙanana ma ba su tsira ba, ba wanda ya tsira fa, ba wanda ba a taɓa shi ba, ba malami ne kai kowaye, ba ran ba a salwantar ba. Wannan mu ne yan arewa. Abu na biyu game da case din shine mata da suka fitowa suna ta maganganun banza, irin yan feminism. Yan feminism ko baki ya buɗe an samu ƙofa. Ai dama mun gaya muku maza ba yan goyo ba ne. Ke malama an zaki kira suna, yake kira suna, kira sunan mijinki, ce shi ba dan goyo ba ne. Yawa ke magana akan mijinki, amma baki ji na waccan tana zaune lafiya da mijinta, kina nema ki harzuka ki tunzura yan feminism ɗin nan. Ai mun gaya muku maza su. To idan kika ce maza ba yan goyo ba ne, to ya labarin ubanki da ya haife ki? Idan kina da aure, kawai ki fito ki gaya mana cewa mijinki ba dan goyo ba ne, kawai ki fito ki faɗa haka.
Kin ga sai mu san da wa kike, amma ke generalizing din mutane gaba ɗaya. Ku ta maganganun banza na rashin mutunci. Har wata ƙungiya fa suke da shi, shine bokararru, kungiyan bokararru. Saboda haka mun bokare. Nawa nawa ake samun mata a ƙasar nan su kashe mazaje? To ya kai mazan ba su ce mun bokare ba. Duk wani abin da kaga mutum yayi ba yana wakiltan addini ba ne in abu mara kyau yayi. Addini yayi umarci mutane wa ashiruhunna bil ma'ruf. Duk abin da maza suke yi a yau na rashin mutunci wa matansu ba musulunci ya ce su yi ba. Hasali manzala shi ya karɓo yancin matan ya musu wannan gatan. Duk wanda kika ga ya wulaƙanta ki, to daga cikin matsalar akwai laifinki da kika zabo mummunan miji wanda yake mara tarbiyya. Ki nemo mai tarbiyyar mana ki gane baki zama sarauniya ba. Ko kuma ya ji abin da kyau? A sadda kika yi rawan ido, kika nemi abin duniya, kika nemi, kika ta kwaɗayi, kika nemo mijin da bai da mutunci, bai san mutuncin ki, bai san mutuncin iyayenki ba, ya zo ya miki rashin mutunci, sannan ki ce duk maza kuma haka suke. Kin yi adalci? A sadda kika je kika biye mishin, kin yi shawara da mu? Sadda kuka yi auren kin yi shawara da mu? To ya aka yi mu muka shigo ciki? Ko kun fahimci abin da kyau? Magana ce ta banza. Kawai shi kenan yanzu an samu wata 'yar gaba, kawai sai mata su ta rubutu a media. Wata ma bata yi aure ba amma ta ce ta bokare. Ma ga uban da zai aure ki. Ba ga uban da zai aure ki. Kuma a haka maganar da take cewa ta bokare din, kuma miji take nema na aure. A hakan wai miji take nema na aure. So yanzu idan duk kuka yi generalizing din maza, duk kuke condemning ɗinsu, to yanzu za ku koma auren junanku ne mata, ko za ku auri iyayenku ne? Ya kamata ku zama masu adalci. Shi yasa na sha faɗa mata nake cewa yadda kuka ji muna wa'azi kan cewa mata su yi biyayya wa mazaje ko, to haka nan annabi kuma ya faɗa wa mazajen ya ce kuma su sauke haƙƙin matansu. Ba shine Allah da kansa yake cewa? Allah ya ce ko dai fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Yanzu zaka riƙe matanka, Allah ya ce ka riƙe ta da kyautatawa ko kuma ka sauwaƙe mata ta hanyar ihsani. Musulunci kenan. Amma sai a zo ma abin ma sai ka gama kaman ma yaƙi ake da manzan Allah da addinin gaba ɗaya, kaman addinin ne cewa mutane su dinga wulaƙanta mazajensu. Yanzu misali abin da yanzu wannan yayi na rashin kyautatawa matansa, ka je gidajen da suka san darajar matan ka ga matan mana, ka je mana ka gani. Macen da yanzu wata matan ma ɗan matsalar da take samu a gidan mijinta ɗan ƙarami ne wanda bai taka ya karya ba, to kuma ta ji huɗu ban bokararru, kawai sai ta ce ita ma ta bokare. Abin da take samu, abin da take samu a gidan mijin nata, ishu din ma bai taka karya karya ba, amma shikenan ta ce ita ma ta buɗe baki ta ce duk maza shegu ne. Mutum ya auro ki, ya baki wajen zama, ya miki sutura, ya baki ci, abin da kika samu na promotion da jin daɗi ya fi wanda kika baro a gidanku, amma still har yanzu maza ba 'yan goyo ba ne. Ba malama. Shi yasa annabi ya ce ban taɓa ganin mutane masu butulci irin mata ba. Annabi ya ce wallahi daga cikin abin da ya sa mata suke zuwa wuta akwai butulci. Ah, to ya za, to ai kowace ɓangare akwai matsala. Na ce to yanzu kuna maganan maza ba su da kirki, ta yadda yanzu a ga mutane aikin su yau ko shine su ta wa'azin mata kawai, su ta gaya wa mata su ne masu gaskiya, maza ba su da gaskiya. Shikenan kaga kawai in kana so ka yi trending ka fara wannan. Ka je ka ga wani namijin a gidansa irin wulakancin da yake gani a wajen matansa, irin wahalar da ya je duk ya gama wahala, ya sha rana, ya sha wulakanci, ya kawo ki godewa. Nawa ake yi? Shi bai ce ya bokare ba, ku ne za ku bokare? To ku bokare magane sai mu ga wa zai aure ku. Ina ga aljanu za ku koma aure ko, tunda dai dole dai mazan ne dai su ne abokan rayuwa, ko ba haka ba? Sai haka mutum ɗaya baya representing duk abin da mutane suka yi. Zaka idan za ki magana, talk on ki magana akan abin da ya shafi me mijinki kawai, shikenan. Mijinki ba mutumin kirki ba ne, ba mutumin kirki ba ne. Yanzu wannan yarinyar da ake ta yawo da bidiyon ta cewa ta bokare, wata wadda ta koma ko kasan waje ne ta bokare, aurenta ɗaya a duniya. Kaga experience nata kawai akan mijin da tawa ta aura ne, amma ta ce gaba ɗaya maza duk in iska ne, azzalumai ne. Kamata ya kafin ki fara ba da wannan ki tabbata kin yi aure kila ya kai biyar duk kin fito, shi ma mu tabbata ba laifin ki ba ne, ko ba haka ba? To wala wannan abin ba zai kai mai baro, zai kai mai baro mu. Wannan matsalar ta feminism kawai da maza sun yi abu sai yanzu sai ka ga mace ta ɗauki makami ta kashe mijinta.
Shikenan maza ba su bokare ba aka. Shikenan kuma magana ta tafi kenan. Nawa aka yi? Duk mazan sun zama su ma ba su da yanci ko? Amma mata da an mata abu kaɗan sai a ta yaɗa a media kaza, ai mun gaya muku malamai suna danne mana haƙƙi. Wai malamai ne ke danne musu haƙƙi. To na ruwa sanda zaki auren kin shawarci malamin? Ko da ake gaya muku in za ku zaɓo mazaje ku zaɓo na ƙwarai wanda ya san mutuncinki. Yanzu ba kuɗi da mota kuke biyan mata ya zo da ƙyale-ƙyale ba shi kuke aure ba? Sannan iya muku rashin mutunci ku ce malamai? Me malami yayi? Allah ya kiyaye.